A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'an bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin kutsawa a cikin ayyuka masu haɗari, ko kuma aikin nan na magana ne ko kuma aiki ne na hannu. Kamar misali irin wanda suke aiki na jarida a wajen fagen fama inda ake yaƙi misali ne. Ga abin da Shafi Gani Annabi da ya ambata a cikin mafarkin irin wanda suke irin wannan aikin, kaga ka je kana aikin jarida a wajen fagen fama ana zubar da wuta ana kashe mutane. Ga abin da Shafi Gani Annabi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 71, babu jimi, babu da yake magana akan harfin jimi, yake cewa duk wanda ya ga ya kutsa a cikin wasu ayyuka masu tsananin haɗari, ko irin mutanen da suke hawa irin waya irin wanda take da riƙe da wuta mai matuƙar kisa da wuri, ya ga ya hau yana aiki. Ga abin da Shafi Gani Annabi ya fassara, yake cewa lallai duk wanda ya ga yana irin wannan aiki, lallai haƙiƙa wasu ayyuka ne aikata zai aikata a zahiri wanda za su kusantar da shi ga Allah, ko kuma su kusantar da shi ga mutane, su nisantar da shi daga cutarwar mutane. Ma'ana mutane za su so shi kuma, amma me zai zamanto baya samun cutuwa daga gare su, kuma zai gamu da maƙiya wanda daga tsakani ne daga wannan zai zama gwarzo, kuma Allah zai tsallaka da shi. Jama'a muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.